Baba Hukuma, kamar yadda aka saba dama mukan kawo mai sauraro da ko kuma ce mai kallo sharhin kanin jaridu.
Mm. Haka ne.
Kuma kafin wannan mukan ɗan taɓa tsokaci haka da abubuwa yanda kafin mu shiga dai yauwa da batun sanyi da kuma al'amuran yau da kullum duka.
Mm. Mm. Lokacin dai ba zai wuce sanyi ba dai ko? Sanyin nan da muku-muku da al'amuran yau da kullum rayuwa, amma sanyin ne shine farko tukuna.
Haka, haka.
A ci gaba da ɗaukar matakai na kare kai daga gobara da matsaloli na kulle ɗaki, a sa maganin sauro ko a fesa na fesawa, a rufe ɗaki ga yara ga mutane a ciki.
Mm. Haka. Mm. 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 Mm.
To gaskiya yana da haɗari, ko kuma masu kai gaushi abin nan ɗaki, a kunna wuta a ɗaki, gaskiya yana da haɗari sosai.
Haka. Mm. Mm. Mm.
Sannan akwai abin da ya shafi wato kula da wuta wajen kwantawa idan akwai NEPA, lalle a kashe wuta kuma a tabbatar cewa an kashe talabijin da duk wani abu na wuta, musamman hita ya kamata a dinga kashe ta, saboda ka san yanzu wutar sai ga an kawo ta da ƙarfi sai kuma a rage ta.
Na'am. Mm. Mm. Haka. Mm. Ƙwarai da gaske.
Kana cikin bacci sai a kawo ta ta yi ƙarfi da yawa sai kuma a rage ta, ita haka take hawa da sauka.
Sai a rage sai to kaga in aka bari a buɗe zai iya haifar da gobara.
Yawwa, yanzu kwanan baya shekarun jiya ƙwayan gidana wajen guda 10 ne suka mutu. Wallahi an kawo ta ta yi ƙarfi da yawa.
Subhanallahi.
Saboda haka duk sai mu ɗau matakai irin waɗannan kuma an kula kamar yadda ya kamata.
Subhanallahi. Mm. Kuma kamar yadda kake faɗa, akwai waɗanda suke kai gaushi ɗaki.
Ɗaki ba?
To amma yanzu akwai yawanci zaka ga ana amfani da irin heater, room heater ɗin nan.
Eh, akwai room heater.
Yawwa. To ita kanta kaga tana da illa.
Ita ma tana da haɗari hajiya. Wallahi tana da haɗari sosai.
Za a rufe winduna gaba ɗaya, za a rufe kowace window, za ka ga an rufe ta.
Gaskiya ne.
An rufe ƙofa, sannan a zo a kunna. An manta cewa idan babu ventilation akwai matsala.
Wallahi. Eh, akwai haɗari sosai kuwa.
Ko yaya a ɗan bar window yawwa, ɗan bar window a buɗe yanda iska za ta ɗan riƙa shigowa.
Ɗan bar space da za a sha iska, yawwa za ta ringa shigowa, gaskiya ne.
Kuma
Sannan kuma kin ga rashin kashe abubuwan wuta ɗin nan kamar yadda nake gaya miki. Wallahi wata rana ina falo a kwance. Ni na manta da a shan an ɗauke wuta. Wallahi da aka kawo wuta firiji na koyan kunne kunne.
Subhanallah. Mm.
Wallahi da ta kawo da ƙarfi. Akwai stabilizer a ciki, wannan injin da ke daidaita wuta ɗin nan.
Mm.
Wallahi da kawo da ƙarfi sai stabilizer ta bindiga.
Subhanallah.
Ni dai kawai gani na hayaƙi ya tune da na falo.
Mm-mm.
Wallahi na tashi ido ina lallaba na ji Allah ya taimake ni je na kashe mitar gidan gaba ɗaya. Sannan na buɗe ƙofa da tagogi, hayaƙin ya ragu, sai na duba sai na ga ashe wannan stabilizer ce ta bindiga.
Subhanallah. Mm. Mm.
Saboda haka irin waɗannan abubuwan sai an ɗau mataki gaskiya.
Gaskiya kam. To Allah, amin ya rabbi, amin amin.
Eh, Allah ya ba mu sha lafiya.
To bari mu fara da batun gwamnatin tarayya, ka san mukan ɗauko batu. To amma ni wannan batun sai na ga a jiha ɗaya aka tsaya.
Na'am.
Wato wai gwamnatin Najeriya ce ta ƙaddamar da cibiyar kula da na'urar CCTV da ta laƙume miliyan 40,000 akan gadar Third Mainland da ke birnin Lagos domin ƙarfafa tsaro da kuma rage yawan haɗura a gadar.
Lagos. To.
To tambayar da nake yi kafin ka shiga, gada ya kamata a bawa tsaro ko kuwa?
To wannan su za ta mai a gwamnatin tarayya. Mu dai mai sharhi mu ce ba daidai ba ne ko mu ce ba haka aka kamata a yi ba.
Kafin ka shiga, a nan muka yi maganar cewar gwamnatin tarayya ta ce za ta samar da na'urori wanda za su yi amfani a faɗin Najeriya, su leƙa saƙo da lungu domin a binciko inda 'yan tada ƙayar baya ko kuma in ce 'yan ta'adda suke. To kuma sai gashi na ji wannan magana ta an saka ta a mala. To ban sanya.
Ai in dai Najeriya ce na jabinta ba wannan magana ba ce kaɗai.
Mm.
Ai zaki ji abubuwa da yawa a Najeriya. Da an yi magana a kasafin kuɗi an ce an ware biliyon kaza, an ware tiriliyan kaza, za a yi kaza, za a yi kaza, za a yi kaza.
Mm. Mm.
To daga nan sai ki shiru. Yanzu wannan labarin da aka yi, a ce aka yi za a so na'urori wanda za su ringa hasko dazuka da leƙen asiri da waye da sauransu, don a gano inda 'yan fashin daji suke, a gano inda masu laifi suke.
Mm. Mm.
Amma tun daga nan ni ba mu sake jin labarin an siyo wannan na'urori ba, a siyo ba, an fasa ne ko an janye ne, babu labari. Ba wanda ya sake bi ta kan wannan labarin. To yanzu ga wannan kuma al'amari yanzu a Lagos.
Mm. To, kuma yanzu a ce
An su na'urori, an sa na'urori a kan gada don a gano masu laifi. To ina masu laifin da ke dazukan Zamfara da dazukan jihar Lagos, abun nan zuwa Borno, da dazukan da ke Zamfara da sauransu.
To, to. Mm.
Ina abin da ya kamata a yi a ɗau matakin tsaro akan wannan.
To, abu ne.
Ka gane ko? Ina ana zuba abubuwa a wuraren ba su dace ba.
Hmm.
Wannan abubuwan shi yasa ake ta zargin cewa akwai san kai da nuna da ƙabilanci a wasu aiwatar da wasu ayyuka a Najeriya.
Yawwa. Mhm.
Akwai zarge-zarge da yawa na ɗan mukamai misali.
Mm. Mm.
Tunda aka zo mukamai da ake ta bayarwa yanzu, duk inda aka mukamai masu maiƙo ne, da an cire wani ɗan arewa ko musulmi ko ba musulmi ba ɗan arewa, sai ga an kawo bere an dasa shi abu.
Mm. Mm. Mm.
So irin wannan abubuwan sai ga cewar sai ka ringa tambayar wai me ke faruwa ne?
Yawwa.
Me yake faruwa? Ina hankalin gwamnati yake tafiya?
Mm.
Yanzu dan Allah jama'a ba za su yi zargin akwai wani abu a ce yau an sa wannan CCTV, wato wannan kyamarar mai gani har hanji, an sa ta akan titi, akan gada, amma ga dazuka nan da ake kashe bayin Allah ana fitowa.
To, akan sai akan titi. To, ake kama wasu ma suna hannu yanzu zaka ce.
To ka gani, to amma babu abin da aka yi.
Mm.
Ba a ce yau an sa na'urori a dazukan nan don a gano inda 'yan fashin daji suke ba, don a gano inda za a ci lagonsu misali a kai musu hari a kashe su ba.
Gaskiya. Mm.
Ba ko ɗaya daga ciki a jabinta. To wannan abun haka za ci gaba da yin harkar nan saboda Allah. Kuma mu yanzu shikenan shugaban ba mu da jagorori arewa. A arewa babu wanda zai fito ya ce a'a wannan abun ba daidai ba ne.
A to.
Shikenan arewa sai dai kawai masu neman mulki, sai dai kawai ni shugaban kasa nake so, a ni mataimakin shugaban kasa nake so. Ba wanda zai fito ya an karar ya ce wannan abu ba mu yarda da shi ba.
Mm.
In ma zanga-zanga ne misali ta lumana a yi, a ci a je Abuja, a je ofishin ko minista ne na ayyuka, a je ofishin waye, tunda na san ba gwamnatin jihar Lagos ce ta wannan aikin ba.
A ina, ina.
Ba ita bace, gwamnatin tarayya ce ta aikin. To mu kenan an bar mu a baya, sai ta kashe yan uwanmu shikenan, mu shikenan a banza ofi.
Mm.
Lagos ne za a sa tsaro. To gaskiya wannan abun ba daidai ba ne gaskiya. Ya kamata lallai yan arewa su nuna cewar lallai mun san abin da ake.
A to.
An ce shi makaho baya bai san ana ganin sa ba sai an taba shi.
Ƙwarai da gaske.
Idan an ƙyale mutanen nan fa za a haka za ci gaba yi mana da cin kashi, haka za a ci gaba da yi mana abubuwan da ba su dace ba. To ya kamata lallai a ɗau mataki wallahi. In ba haka ba kuwa to shikenan sai mu zuba ido shikenan arewa mun zama tuwon tishe. Sai a zo sai inda aka yi da mu.
Sai yanda aka yi da mu kenan.
Yawa yan fashin daji, matsalolin rayuwa, tattalin arziki suna addabar mu. A can kuma ana gina Lagos, ana ninka mata ayyuka na triliyoyi.
A to.
Me ake nufi da wannan abu? Ba daidai ba ne gaskiya. Mu fa yan Najeriya ne, kuma arzikin nan kafin misali ita ma Lagos ai ba ta da man fetur, ba ta da man fetur, bantala a ce ai tana da arzikin man fetur ne ake zuwa mata kuɗin ta saboda arzikin. Mu kuma kafin a ɗaran aka yi kwanɗe, kafin ma a ce an samu arziki a Najeriya, arzikinmu na gyaɗa da auduga da sauran arzikin da aka yi da arewa take da shi na harkar noma, da shi aka yi amfani aka gina Lagos.
Mm. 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 Mm.
Tarihi na nan, muna da tarihin nan, ba a lokacin ba mu da wayo ko ba a fiye ba, amma dai muna sanar da tarihi abubuwan da ya faru.
Gaskiya.
Da arzikin na arewa lokacin ba arzikin, ba man fetur, lokacin ba masana'antun a Lagos, ba kamfanoni a Lagos.
Mm.
Arewan da wannan arzikin da aka rena na gyada da auduga da shi din aka fitar aka samu arziki.
Da shi dai ake.
Lokacin shine arzikin gyada da auduga a jabunta da riɗi da sauransu.
Mhm. To.
Lokacin arewa ba abin da ba ma noma.
Ba ma a batun fetur kenan.
Lokacin daɗar ba da manta ni a ƙauyenmu na sha faɗa, gidanmu mahaifina daga cin garinmu ne, a gidanmu ake auren gyaɗa.
Mm. Mm.
Sikeli a gidanmu ya kai guda 10 na awon gyaɗa hajjabinta. Haka za ki zo ki tarar da gidanmu akwai babbar fada da aka ware guri, gyaɗa kawai ake kawa gaba da yamma kudu da arewa.
Ikon Allah.
Sai ki ga tirela tana kwance, tirela ta fi tirela 40 za a ɗebo a taho Kano da ita.
Sannan duniya tana kwance.
Ba na manta mahaifina yake jagoranci.
To ka gani. Wato, sannan ba batun mai.
Eh, lokacin ba mai, wai san da wani mai hajji abinta a lokacin nan. Mai ba sai wajen 1900 da zamanin tsohon shugaban kasa Yakubu Gowon ba. Ba lokacin aka samu oil boom, lokacin man ya fito ya yawa ba.
Sannan.
Har ake cewa lokacin Najeriya aka yi abin da ake cewa ko Udoji ne.
Mm. Mhm.
Lokacin ba a akar ce ma wai yanzu matsalar mu a Najeriya ba kuɗi ba ne, a'a yadda za a kashe kuɗin.
Mm.
Saboda mai ya zo lokacin mun rasa yadda za mu yi da kuɗin.
Mm.
Kuɗi mana yawa. To kafin man ya zo shekara 70 60 baya 70 wallahi wannan arzikin namu ake amfani da shi.
Da suka wuce.
To kuma ya ilahi a yanzu, saboda mu yanzu ba mu da mai a arewa, mu yanzu an kashe mana kamfanonin mu arewa, an kashe mana masana'antun mu arewa hajjabinta, wutar lantarkin ma an zo da gangan an kashe mana, filin jirgin sama mu na Malam Aminu Kano da ke nan Kano hajjabinta, a da babu irin kamfanin jiragen sama da ba sa sauka a Aminu Kano.
Ka ji ba? Mm. Gaskiya kam.
Duk manyan na duniya kamfanonin nan suna sauka a Aminu Kano.
Yanzu kuwa ka ga idan tafiya.
Da gangan lokacin zamanin mulkin Umu, mun faɗi suna wallahi, zamanin Obasanjo yana mulki, aka ce an rufe ɓangare guda na filin jirgin sama, aka ce za a yi gyare-gyare, aka yi ta laƙaƙi, aka yi ta dile, aka yi ta ɓata lokaci, har ya gama gwamnatin ba gama aikin ba.
Mm. Mm.
Wannan ya sa kamfanonin nan suka koma Abuja, wasu suka koma Lagos.
Shi ma na gaba ya zo ya karɓa.
Shi ma na gaba ya zo ya karɓa. Haka aka ta abin nan. Ka gani?
Gashi har
Har yanzu nan kamfanoni da yawa ba su dawo filin jirgin sama na Malam Aminu Kano ba. Sun koma Lagos, sun koma Abuja, kuma dama haka ake so. A yi diverting ɗinsu, a mai da hankalin su koma Lagos.
To, yanzu dai batun wannan na'urori da aka dasa a ita wannan gada.
A gani? Eh, to shine mu dai muna kira a yi mana adalci, a taimaka mana na'urorin nan mu ma a kama da su, a zuba a dazukan nan, a gano inda 'yan fashi da 'yan fashin dajin nan suke.
Shine.
Yadda kamar yadda na faɗa, mun sha faɗa, idan aka duba a gano inda suke, kamarorin nan suka nuno suka hasko, kana zaune a nan, na sha faɗa, wallahi daga nan a Jabunta in aka saita kamarorin nan za ki gano abin da ke faruwa a Sambisa, za ki gano abin da ke faruwa a dazukan Lagos, a dazukan Zamfara da Sokoto da Kebbi.
Kenan da mafita yin ne ba za a yi To Allah ya sa mu dace.
Da mafita mana, na'urori da kayan aiki za a siya, sai dai in kuma ƙasashen duniya ne suka ki sai mana kayan aikin. Sannan ka sai wannan jirgin nan mara matuƙi, Hajiya Binta, kai amfani da shi ka seta ya kai hari, ya je ya barna ba tare da sojan ka an kashe shi ko kwaɗe ba.
Haka.
Abin da ake kina a zamani yanzu, yaƙin zamani haka ake. Amma ba yau ka zo kawai su da Allah ka tura sojoji rudududu inna rududu su hau kan titi su shiga daji, sai ki ji an ce kwanan abin da ya faɗa Borno kenan, sai ki ji an ce wai an dasa musu bama-bamai akan hanya, akan titi, sojoji sun bi an kashe su, an musu kwantan bauna. Ba za a gano za a gano cewar an dasa wani abu akan hanyar nan, ana zargin an dasa, sai a bi a tone su ko a tayar da su su tashi, sannan a koma abu hanyar.
To da waɗannan na'urorin za a gano. To su dai yanzu 'yan wannan jiha gaba ta kai su kenan.
Eh.
Gobara tita to Allah ya.
Ai kika je Lagos yanzu, Hajiya Binta, in kika je kika yadda ake ciyar da Lagos gaba, yadda Lagos ta burin ƙasa, duk da cewa na san gwamnan su yana ƙoƙari, gwamnonin su suna ƙoƙari gaskiya, amma wasu abubuwan sun fi ƙarfin gwamnatin jihar. Gwamnatin tarayya ce take tura musu kuɗi, take aiwatar musu da suke ba su ayyuka masu yawa masu maiko, suke aikin don a samu a ciyar da garin gaba.
Subhanallah.
To wannan shine magana. Mu ma muna fatan ba ne musu bakin ciki ba ne, amma mu ma muna son garin mu, muna son jihohin mu.
Haka.
A zo arewa mu a taimaka mana. Mu babbar ma abu da muke so, kar ma a mana aikin da za a mana shine ai maganin tsaro, a zakulo yan fashin dajin nan, a kai musu hare-hare, a kashe su, mu samu mu zauna lafiya, mutanen mu su yi noma, kasuwannin mu a buɗe su, a je kasuwanni, a ci kasuwanni, a yi noma.
To Allah ya sa mu dace.
Da za su bar mu da noma kaɗai, Hajiya Binta, wallahi a ce yau babu matsalar tsaro a Zamfara da Sokoto da Kebbi da wasu ɓangarori na Niger da wasu ɓangarori na Kaduna, wallahi tallahi noman da za a yi sai an sha mamaki.
Subhanallah.
Duk da cewa gwamnatin tarayya ba ta taimaka manoma, taki na kaiwa 50,000 ƙwaya buhu ɗaya.
Yanzu ma labarinmu na gaba na manoman ne ba?
To mu je kan manoma.
To, ƙungiyar tasu ta Afan a Najeriya ta buƙaci gwamnatoci su taimaka musu da kayan aiki na zamani kamar famfon ban ruwa na sola domin gudanar da noman rani yadda ya dace, tunda yanzu ba samun wutar ake yi akai-akai ba.
Na Allah, banda Najeriya, Hajiya Binta, a ina ne sai manomi ya fito ya wanne mu taimaka masa?
Shi ne.
Duk duniya ta mahaukaci babu inda gwamnati ba ta ba da tallafi da taimako na aikin noma sai Najeriya. Ki je America ki ga mamaki. Yanzu a America noman da suke yi ba noma ne irin namu wani ƙananan noma ba. Za ki ga mutum yana da gona daga nan ya ta kai Wudil, wata daga nan ta kai Dutse, jihar Jigawa. Helicopter ne suke aiki, kuma gwamnati take ba shi taimako da tallafi. Idan ya noma kayan amfanin yayi, aka noma alkama, masara, duk suna wannan abubuwan fa. Idan aka ce za a samu matsala, manoma za su samu matsala, sai a sa a Federal Reserve, wato wani abin nan rumbu na gwamnatin tarayya.
Haka.
Idan aka sai, to in ta ga dama gwamnatin America sun ta ga dama sai ta ba da tallafi ƙasashen da take so ta ba. In ta kuma ta tashi abinta, sai ta je ta zuba kayan a teku.
To.
Ku masu noma an saya manoma a gurin ku, an biya ku, ba za ku faɗi ba, za ku ci gaba da noman ku, kuma za ku biya haraji. Ita ta rage gwamnati ta san me za ta yi da wannan kayan.
To.
Saboda haka idan ba a tsaya maganan aikin noma ba, Hajiya, babu yadda za a yi a sami warwarewar tattalin arziki a Najeriya. Babu yadda za a samu sauƙin rashin aikin yi a tsakanin matasanmu. Ki duba yadda matasanmu, in kika zo daga Kano zuwa Lagos, daga Fatakwal zuwa Borno, kin gane ko, daga Sokoto in ka tafi zuwa Kalaba, za ki ga matasa dodo dodo suna yawo akan titi, ba aikin yi.
To.
Wasu sun yi digiri na ɗaya, akwai masu digiri na biyu, akwai masu PhD ma, banda masu diploma da NCE. Dama wannan ba ana ganin ba makaratu ba ne wannan. Amma suna yawo ba aikin yi. Saboda me? Saboda ba a tsaya an sa kyakkyawan fandisho na aikin noma ba, da ciyar da masana'antu gaba ba, tattalin arziki ya burin ƙasa. Kullum abin da muka dogara shine a sai da man fetur, a zo a raba kuɗi, a ba jihohi, a ba ƙananan hukumomi.
Haka.
Kullum abin da muka dogara shi kenan. To idan ba za a gwamnati abin da ya kamata ta yi, ta sani ba, ba ta sani ba.
Haka.
Yanzu abin takaici, duk shekara kasan da ake warewa aikin noma a kasafin kuɗi, abin takaici ne. Dan kuɗi ne ba da gaba ɗaya an ce ina jin bai fi 5% ko 10% abin da aka warewa aikin noma ba.
Gaba ɗaya.
Gaba ɗaya.
To kuma shine.
Saboda haka ba a damu da aikin noman ba. Haka ne, taki a ce za a ƙasa akwai taki zai kai 50,000. Manomi zai aikin noman rani, ba shi da injin da zai abin nan ban ruwa, ba shi ba irin da zai bayar ya amfani da shi.
Gaskiya kam.
A ce a ƙasa kamar Najeriya da girmanmu da jami'o'inmu babu inda za a je a yi bincike a gano irin da ya dace da yanayinmu na ƙasarmu. Hajiya Binta, kullum sai da aka mana iri daga ƙasashen waje. Kwanan nan aka yi ta wannan cece kuce akan irin nan na DMO. Wani iri ne aka kawo wanda manoma suka ce ba za su yi amfani da shi ba.
Ƙwarai da gaske. A nan ma mun yi wannan labari.
Aka yi tarjima a kansa. Eh, to mu muna yara mun ga irin da muke amfani da shi, hajiya, na gyaɗar mu ta wancan lokacin da geran mu da dawar mu. Mu da a yankunan mu da muka daga gabas da Kano, daga Wudil, gadar Wudil, in ka tsallaka abin da ya har Gwaram, har abin da ya tafi Basirka, abin da ya tafi har zuwa Bauchi. Irin da muke amfani da shi wallahi kai ba ma har ma sauran jihohin arewacin Najeriya. Iri ne mai sauƙi, mai amfani, wanda iyaye da kakanni muka gada, wanda suke da amfani, wanda ya yi daidai da yanayin ƙasar mu, ya yi daidai da yanayin damunar mu, Hajiya Binta. Wanda in ka shuka misali yanzu dawar mu ta yi daidai da damunar mu. Za ki ga dawar da muke amfani da ita a yanzu ba ita ce a da ba.
Ba ita ce a da ba, gaskiya ne.
Ba ita bace. Gyaɗar mu da ba ɗaya ba ne.
Ɗanɗanon su ma ba ɗaya ba ne ba.
Gyaɗar mu a yanzu da wacce muke amfani da ita ba irin ta bace gyaɗar da. Gero ba irinsa ba ne. An canja mana iri da wayo da wayo. Shi isa abin da muke noma yayi ƙasa. A da idan misali ni a Gawaina, kin san Gawaina? To muna da gonar gandu misali.
Babu Gumel.
Ina da yar gona ƴar ƙarama wadda ni ta wuce. In na je ne noma da safe da yamma da ƙarfe 4 zuwa ƙarfe 6 na magariba zan je Gawaina. Yar gona ta ni kenan. A matsayin yaron gida ya karama.
Ok, ƴar ƙarama. Ok.
Wallahi irin wannan gawainar sai in yi buhun dawa, sai in yi buhun gyaɗa, sai in yi buhu 10, buhu 12 a gawainar.
A ita gawainar.
Amma a gonar gandu ko ta gida ta kowa da kowa, wallahi sai ga a ƙauye ƙaramin manomi a da ba wani kuɗi yake zuba ba, sai ya noma, ki ga ya noma buhu 150 na gyaɗa a lokacin da ake wannan dalar gyaɗar. Wake sai ya buhu 50, buhu 60, buhu 70. Shi yasa muka zauna lafiya a da.
Haka.
Amma yanzu an zo gaba ɗaya gwamnati ta yi watsi da harkar noma.
Da ɓangaren noma.
Kuma babban wanda ke da zargi a wannan harkar shine gwamnoni.
Dama su ma ai kaga manoman gwamnoni suka ce, ba su ce gwamnatin tarayya ba, gwamnoni suka ce.
Gwamnonin arewa, hajiya, sun yi watsi. Eh, a'a, ai da haƙƙin tarayyar ma. Amma dai mu gwamnonin arewa, musamman arewacin Najeriya 19 nan da suka san cewar an noma yana da amfani, shine arzikin mu na arewa.
Haka.
Dan me ba za ku haɗa kai ku ceto aikin noma ba?
Gaskiya dai.
Dan me ba za ku tashi tsaye haikan? Wai yanzu har wani gwamnati wai ka ji gwamnatin jiha ta ce wata jihohin arewa wai suna sai da taki, wai a kawo taki wai a ba manomi taki buhu ɗaya. Ko kuma a unguwannin a je gari guda sai a ba taki buhu ɗaya, sai a ba a raba mutum, sa mutum biyar su auna kwano kwano.
To.
Wannan abun kunya ya yawa.
Ba kaɗan ba.
Yau idan gwamnan Kano Abba Kabir Yusuf ya grant ɗin Kano na wannan na wata guda ya sadaukar da shi ya siyo taki da kayan noma ya ba wa manoma da wuri. Kuma a tsaya a yi rabo na gaskiya, sarakunan gargajiyarmu a yi amfani da su, kada a amfani da 'yan siyasa, Hajiya Binta.
Gaskiya kam.
'Yan siyasa idan aka ce 'yan siyasa za a ba su raba ko camomi na local government, wallahi tallahi 'yan siyasa za su ba wanda suke 'yan siyasa su.
Gaskiya.
To duk wannan abun da kika ga ana watsi da aikin noma, ana watsi da harkar bawa matasa sana'o'i, shi kawo mana wannan rashin tsaron. Saboda talauci da yunwa da matsalolin rayuwa da rashin ilimi, kuma duk a arewacin Najeriya ake samun wannan.
Ba kaɗan ba. Sosai. Allah ya sa mu dace.
To ina ganin gwamnati mu motsa gaba ko mu samu wannan labarin.
Eh, haka ne. To bari mu dawo mu gangaro nan jihar Kano. Wato gwamnatin jihar Kano ta sanar da shirin horar da matasa akalla 50,000 a faɗin jihar a shekarar nan ta 2026 a wani matsayin ɓangare na ƙoƙarin daƙile rashin aikin yi da kuma bunƙasa dogaro da kai a fannin tattalin arziki.
Gwamnatin jihar Kano?
Eh.
ga jihar Kano.
To wannan tsari ne mai kyau.
Matasa 50,000.
Eh, tsari ne mai kyau, amma dai tsari yana da kyau gaskiya, saboda matasa su ne ƙashin bayan kowace al'umma, kuma su ne manyan gobe.
Haka.
Amma tsarukan da ake biyowa yawanci akwai gyara. Ita gwamnati na rasa abin da ke damunta. Ya kamata a ce gwamnati ta tara masana waɗanda za su ringa bata shawara akan irin matakan da ya kamata a bi wajen harkar matasan nan namu.
Haka.
Wallahi jabunta akwai kaga tsarin da ake watsi da shi na harkar noma da harkar kiwo da harkar noman rani.
Haka.
Wallahi tallahi wannan tsarin shine kadai zai farfado mana tattalin arzikinmu, shine kadai zai mana maganin tsadar abinci da yunwa. Bana manta lokacin da Muhammadu Buhari ya zo, marigayi Allah ya gafarta masa, ai da ya ce a koma gona.
Haka.
Ai a lokacin nan an yi noma.
Gaskiya kam.
An yi noma, an yi noma sosai kafin yan fashin daji su zo su yi ƙarfi su hana noma, musamman a jihohin Kebbi da Zamfara. Haka ne. To amma yanzu za ki ga cewar an ware matasa 50,000 misali, an ce an ba su jari. Jarin nan in ka ba matashin nan tun 2000 kai tun 1999 ake ba matasa jari. Ana ana empowerment.
To ai kwana nawa ne za su cinye shi jarin?
Ana cinye suke.
Cinyewa suke yi.
Ba na manta zamanin, akwai zamanin Malam Ibrahim Shekarau, wallahi da ana kaddamar da shirin ana fitowa an ba su kwamfutoci, an koya musu sana'ar kwamfutoci, wasu an koya musu makanikai, wasu an koya musu, wallahi suna fitowa suke sai da kayan.
Sayarwa suke, masu dabara ne kaɗai a cikinsu za ka ga sun ci moriyar abin.
Eh, abun kaɗan daga cikin su.
Ƙwarai da gaske, amma da yawa gaskiya haka ne saidawa suke yi.
Zamanin gwamna, tsohon gwamna Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso, shi ma yayi wannan, yayi Lafiya Jari.
Ƙwarai da gaske.
Lafiya Jari waɗanda aka yi horar aka ba su kuɗaɗen nan suka je suka buɗe chemist. Wannan an shi ma na cin gajiyarsa a lokacin nan. Wasu sun sayar da magunguna, sun sayar da shaguna.
Ƙwarai da gaske.
Tsari ne da za a zo a kawo maka shago, a yi maka renovation shago din, a gyara maka shi, sannan a zo maka magani a lokacin nan. Lokacin kuɗin ba wani abin da mai 50,000 kuɗi ne mai yawa. A sa maka magani na 70,000, 50,000.
Ƙwarai da gaske.
To akwai ire-iren waɗannan shagunan har yanzu. Na je wata unguwa na ga an sa Lafiya Jari saman shagon.
Ok, har yanzu suna nan kenan.
Akwai su wasu daga cikinsu kaɗan kamar da kika faɗa ɗin, akwai wanda masu wayo sai su riƙe wannan sana'ar.
Gaskiya.
Sai ga cewar an amfana da shi kuma suna abin ya yaukaka, Allah ya sa mu albarka. To akwai wanda na gani wallahi na leƙa shagon, na ga magani fal a shagon, na ce masa, malam, wannan Lafiyar Jari shine shirin na Kwankwaso na wa ice? Wallahi shine malam. 1999 ya fara shirin. Ya yi amfani wannan shirin. So akwai gwamnonin da suke da wannan damar suna wannan shirye-shiryen, amma matsalar ita ce matasan wasu ba su da wannan damar, a ba su da wannan kishin.
Gaskiya, gaskiya. Haka.
So abin da ya kamata a yi shi ne maganar noman nan, a zakulo manoma mata da matasan nan, a koya musu harkar noman rani da noman damuna, a je a ba su wuraren noman nan, a ba su dan kuɗaɗe, musamman matasan da suke zaune a yankuna irin su kamar Barkun, Bunkure, Rano, wannan wuraren da ake noman nan.
Ƙwarai da gaske. Matasa.
Ka tafi ƙauyukanmu, ka ƙyale matasan cikin birni ɗin, idan su ba za su iya fita su yi noma ba, ka nemi matasa na ƙauyuka waɗanda su za su iya dama a ƙauyen suke zaune, suna jiran su samu wannan damar su yi noman.
Haka. Haka.
To wannan ma zai taimaka Hajiya Binta. Amma ba wai kawai ka ɗau matashi ka bai 50,000, 100,000 ba.
Ba ƙarami ba. Kuma da kake batun noma, ina ga yawanci matasa suna gudun noman ne saboda suna ganin cewar da hannu za su je su yi noma. To amma yanzu ai an ci gaba.
Haka ne. An ci gaba.
Saboda an kawo kayayyakin aikin noma na zamani kamar yadda su manoman suka nema gwamnoni su taimaka musu.
Gaskiya ne, gaskiya ne, gaskiya ne.
To kaga da za a ce za a shigar da wannan ɓangaren na jawo matasa a koya musu harkar noma, amma a taimaka musu da tallafi da kayan aikin noma na zamani.
Su taimaka musu. Haka ne. Ƙwarai kuwa. Da tallafi da kayan aikin noman. To da wannan za a yi wannan ɗin.
To a nan za a ja hankalinsu sosai.
To za a yi noman. To gwamnonin su ne kaɗai sai ka rasa tunaninsu inda yake tafiya.
Na'am.
Arewacin Najeriya wallahi ya jabunta da za a yi noman. Wallahi fetur ɗin banza, fetur ɗin wofi.
Ba za mu abu ta kansa ba.
Allah ba za mu ta kansa ba. Noman a ce yau muna noma shinkafa, har za mu yi exporting shinkafa mu fitar da ita ƙasashen waje. Za mu noma gyaɗa da riɗi da zoɓo, musamman zoɓo yanda yake daraja a duniya yanzu.
Haka.
Ake kai shi Canada, ana kai shi ƙasashen waje, ƙasashen Turai, ana abubuwa da shi da yawa. Wallahi ka zoɓo, riɗi da sauransu da auduga, wallahi tallahi ba ƙaramin daraja suke da shi a duniya ba.
To ai Baba Hukuma, kuma shi man idan an ce shi misali ai dole shi ya riga ya shigo cikin rayuwar al'umma saboda babu, babu shi.
Eh, na yadda ya shigo, amma abin da nake nufi ai ba mu da shi arewa. Babu, tunda na Bauchin nan ne ake cewa za a yi, ya zama siyasa. Ana cewa za a yi haƙo shi, shugaban ƙasa ya yi alƙawari, shi ma tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya watsi da harkar, shi ma yanzu gashi mai ci, shi ma yanzu ya ce za a haƙo, abin ya zama siyasa.
Haka.
Har yanzu a jihar Bauchin ba abin da aka yi akan haƙo man nan. Kuma an ce an tabbatar a jihar Bauchin akwai man.
Gaskiya ne.
Kuma sannan akwai wasu jihohi da ake akwai man, amma har yanzu saboda an yi watsi da harkar. Saboda haka tunda ba mu da shi a yanzu, abin da ya kamata shi shine abin da Allah ya ba mu shine noman nan. Sai mu mai da hankali wajen noman nan.
Sosai.
Mu burin ƙasa noman mu. Kaga cewar matasa sun samu aikin yi. Yanzu akwai, yanzu kika je Kura, zai wahala ki ga matashi yana zaman banza ko abun Kure.
Sosai.
Yawanci za ka ga suna ta noman su, noman shinkafar su.
Suna noman rani. Za ki ga za su ji, za ki ga manomi yana noma, yana tumatir, za ki ga yayi lodin
Mm. Mm.
abin nan tirela tirela na tumatir ya kai kudu.
Mm. Haka.
Ko kuma yana da shinkafa, kullum za ki ga suna sana'ar shinkafa, ba sa zaman banza.
Ba sa yi. Ba sa yi.
To wannan da za a yi wannan, wallahi da Allah ya taimake mu gwamnoninmu sun farka kamar yadda wannan ƙungiya ta manoma suka nema, to da harkar ta yi mana kyau gaskiya.
Mm. Mm. Ba ƙarami ba, ba ƙarami ba, wannan abu ne gaskiya mai kyau da shi gwamna ya yi.
Ƙwarai kuwa. Ƙwarai da gaske.
To a gurguje ina ga bari muna da dai bai fi minti 1 ko 2 ba mu je hutun rabin lokaci. Gashi kuma labarin namu na gaba fagen siyasa ne.
To ko muka dawo sai mu ɗora ko ba san me ake da shi ba in na fara sukuwa.
To baba kuma dan kuwa yawwa fage ai shi ne da zamiya ba.
To a bari a dawo daga hutun rabin lokaci.
Ya ina ga dai hakan zai fi.
To ya yi kyau, to masha Allah.
To masu kallon mu, shirin Ina Kwana kenan yake zuwar muku yanzu aka kai tsaye daga nan gidan talabijin na Muhasa da Hausa muke magana, inda muke kawo muku sharhin kanin jaridu a daidai wannan lokaci. Kar ku manta dai wannan shirin yanzu haka za ku iya kallon sa ta YouTube a www.muhasatbr.ng a duk inda kuke a faɗin duniya. Sannan kuma ta wayar ku ta hannu ko ta barcode ɗinmu da ka shiga yana nan akan waya za ka gani.
Gaskiya ne. Yana nan a waya. Gaskiya ne.
Muna maraba da dukkanin masu son tallata hajar su a dukkanin irin shirin da kake so kowanne, matuƙar ka cika ƙa'ida za mu saka maka tallan ka a ciki.
Insha Allah. Insha Allah. Kuma kuɗi ƙanƙani, kuɗin Laraba.
Ƙwarai da gaske, kuɗin Laraba kamar yadda kake cewa ba. Ɓangaren rediyo da talabijin duka muna maraba da dukkanin masu son tallata hajar su.
Gaskiya ne. Insha Allah.
Za mu je hutun rabin lokaci insha Allah, idan muka dawo za mu ɗora a shirin namu, a dakace mu.
Mai talla shi ke da riba, wannan haka yake.
Ina 'yan kasuwa manya da ƙanana, ga dama ta samu.
Ku aika saƙonku nisan duniya, a gan ku, a ji ku, a zo a sai kayanku.
Duka a farashi daidai da aljihunku.
A Muhasa TV da Rediyo an sauƙaƙa harkokin talla fiye da duk yadda kuke tunani.
Kai dai taho.
Garzayo.
Hanzarto ka ci albarkacin garaɓasar da aka samar ta saka talla.
A tashoshin Muhasa TV da Rediyo. Muna nan a Muhasa House.
Gida mai lamba 19 kan titin Guda Abdullahi Farm Center, Kano.
Ko kuma ku kira waɗannan lambobin 09041933734.
Ko kuma 08095222500. Ku dai ku riƙe taken, mai talla shi ke da riba.
Ku dai ku riƙe taken, talla shi ke da riba.
So a nemi likitocin fata, kar a tsaya ana magani a gida ko shafe-shafe a gida.
To masu kallo da sauraro, a nan muka kawo ƙarshen shirin namu na lafiya ta cikin shirin Ina Kwana.
Masu kallon mu, barkanmu da dawowa daga hutun rabin lokaci. Yanzu kuma shirin namu zai ci gaba. Za mu ɗauki batun siyasa kamar yadda muka alkawarta wa masu kallo, baba hukuma mu ɗan taɓa ɗan kaɗan.
Gaskiya ne, gaskiya ne.
Ka san yau muna da rahotanni ɓarara guda uku ko ɗan minti 2, amma ai minti 2 na zan ce maka, amma sai ka tafi minti 8.
Ko minti 2 ne ɗan taɓa, eh, to haka ne, haka ne. Ba minti 2 Malam Bahaushe ba.
Yawwa, ba minti 2 Malam Bahaushe ba.
To.
To batun namu shine, shin ko jam'iyyar APC da Tinubu za su iya hana tsige Fubara? To amma ai shi ma Tinubun a APC yake, amma shi ina jin ana nufin a matsayinsa na shugaban ƙasa.
To, eh, eh, to ai wannan tambayar mai sauƙi ce.
To.
Aji abin da ai shi shugaban ƙasa ai shi ne uban kowa.
Mm. Gaskiya ne.
A da lokacin da ana PRP da SDP, a da abin nan PRP da NEPU da waye, jam'iyya ita ce uwar kowa.
Mm. Mm. Haka.
Amma a yanzu shugaban ƙasa ko gwamna shine uban jam'iyya.
Mm. To.
A da jam'iyya tana kiran gwamna ya zo ofishinta, tana kiran shugaban ƙasa ya zo ofishinta, ta kuma ba shi query ya amsa.
Mm. To. Gaskiya.
Amma a yanzu jam'iyya ce take ba shugaba, amma a yanzu shugaban ƙasa ne yake jan kunnen shugabannin jam'iyya, yake daka musu tsawa saboda kwaɗayi.
Mm. Haka.
Magana kenan.
To.
A saboda haka a yanzu shugaban ƙasa shine kat.
Mm.
Yanzu duk wannan hayaniya da Wike yake da wannan cika bakin da yake, Shugaban ƙasa yana dawowa daga wannan tafiya da ya ƙasashen waje, da ya zauna in ya kira su da Fubara da shi ya zauna, wala magana ta ƙare.
Mm. An wuce gurin.
Allah ya ta ƙare, ya ma isa. Ai abin wato matsala ita ce kawai sai dai in shugaban ƙasar ya fi son a yi rigiman ne a jihar, amma idan dai zaman lafiyar yake so, wallahi warware matsala mai sauƙi ce. Kuma wannan cire wannan, tsige wannan, ai tsige gwamna ba ƙaramin aiki ba ne.
Gaskiya kam.
Akwai matakai da ake bi da yawa da kamar da tsarin mulki ya nuna. Kin ga da farko ba, idan aka zauna a majalisa aka kawo motion din, aka kawo kudirin, sun yi mataki na farko kenan, sun yi wannan, sun jera laifukan da suke cajin shi Fubara da shi, sai a tura mar. Za a fayi sati 1 ko sati 2 ya yi nazarinsa, sannan ya dawo musu da amsa. Idan ya dawo da amsa, za su zauna su ba a majalisar, in suka tattauna again, suka sake tattauna, sai su karkare, sannan sai su mai da batun, sai su umarci babban mai shari'a na jihar, chief judge kenan, kin gane ku, shi kuma su umarce shi ya kafa kwamiti, kwamitin masana harkokin shari'a, kin gane ku, su kuma su zauna su karkare wannan zarge-zargen da ake wa gwamna, su gano wane ne gaskiya, wane ne ba gaskiya ba, sannan kuma ya bayyana a gaban su, sannan su ya ba su amsa, sannan su sake rubutowa sakamakon binciken su, sai su tura majalisa.
Wane ne ba gaskiya ba.
Abin da yawa fa.
Kuma sai da ya rage ma ɗan taƙi kaɗan.
Amma kuma baki zama nawa ba, idan shugaban ƙasa yana so ya cire gwamna, ai an cire a zamanin marigayi, ai wai marigayi yana nan da ransa, Olusegun Obasanjo, tsohon shugaban ƙasa, an cire. Amma cirewar da aka yi gaba ɗaya, da cire gwamnan da kawo motion ɗin majalisa da cire gwamna, gaba ɗaya bai fi a sati 2 aka yi ba. Kai bai kai sati 2 ba, gaba ɗaya aka cire shi.
Gaba ɗaya an yi an gama.
Chris Ngige ɗin da ki gani, ministan da ya yi ministan harkokin wane ne wanda na harkar kwadago a zamanin Tinubu, aka cire shi. Haka gwamnan Bayelsa ma an yi wannan. Aka dora Jonathan lokacin yana mataimakin sa Bayelsa, yana mataimakin gwamna lokacin, aka cire gwamnansa, ina jin kamar Alami Siya ne, kamar Alami Siya ne, aka cire shi aka ɗora abin nan.
Ɗora
Lokacin ana sharewa Jonathan Hanya ya zama gwamna, ya zo ya zama mataimakin shugaban ƙasa.
hanya.
Daga nan sai ya zama mataimakin Yar'adua. Daga nan ya zama shugaban ƙasa.
Ƙwarai da gaske. Shugaban ƙasa.
Eh, amma kafin ya sauka sai da suka ɓata da shi Tinubu ɗin, ai, da Obasanjo. Sai da suka zo suka ba sa ganin miciji ba, abin da ake cewa Ba tsakaninsu.
Ba sani ba sabo.
Saboda shi Obasanjo ya so ya juya shi, ya ba shi umarni, amma abin bai yiwu ba.
Shi kuma yake.
Sai ya ringa sukansa a fili. Obasanjo ya fito yana sukan lamirin Jonathan. So irin waɗannan abubuwan a siyasance, cire Fubara yana da wahala, amma in kaga an cire shi, to Tinubu yana so a cire shi shugaban ƙasa. Amma idan jam'iyya yau ta je ta samu shugaban ƙasa, ta nuna masa illar yin wannan abu, ta sa lallai a jawa Tinubu, a jawa Fubara ko abin nan shi Wike a jamar kunne, idan shugaban ƙasa ya ga dama, lokaci guda za a sa a dakatar da abu. Eh, in ya ga dama za a yi. Amma in kaga an cire Fubara daga gwamna, to shugaban abin nan shi Tinubu yana so.
Shi ya so.
Shi ya so, yana goyawa, ya goyawa shi
Wike.
Wike baya kenan. Wike na ji yana faɗa, kin san shi tun da aka fara hutun Kirsimetin nan da ya tafi Rivers, ina jin bai gama ba sai je ya gama.
Yana ta zagaye.
Sai da ya karaɗe local government din gaba ɗaya, yana ta kaiwa da komowa, yana ta kitimurmura, yana ta shirya rigima kala kala da sarakuna da tsofin 'yan siyasa, yana haɗa kansu, yana neman goyon bayan su, yana so lallai sai an yi wa gwamnan yanzu Wa ka cika tashi a zaɓe.
Shiga nan. Fubara. Tofa.
To saboda haka a ƙarshe na ji yana cewa na farko dama ya cika baki, ya ce ko shugaban ƙasa bai isa ya sa mar baki a harkar siyasa a jihar Rivers ba.
Tofa.
Ya faɗi wannan magana. Nake cewa to wannan ya aika sako ga Bila, sai mu gani shin shi Tinubu wa yake so, gwamna yake so ko kuwa Wike yake so.
Ko kuma Wike.
A nan ya dawo yanzu za mu zuba ido mu ga abin nan, mu ga ya za a yi wannan rigimar ta kuma wajen Tinubu. Sai mu bari Allah ya dawo mana da shugaban ƙasa lafiya.
Amin.
Mu ga ya za a warware wannan rigimar.
Lallai kam.
Lokaci ne kawai zai ba mu labari.
Kwarai da gaske. To na baka minti 2 amma ka tafi kusan minti 6 ma. ina ga minti 5.
Eh, amma na gama yanzu.
To ka gama?
Na gama.
To shikenan, masu kallo, mun gama da sharhin kanin jaridu, in muka karkare da batun siyasa. Na san dai ba da lokaci ya ishe shi ba.
Haka ne, gaskiya Akwai abubuwa da yawa.
Akwai abubuwa da yawa.
Ai sosai.
To ai shi ne, to bari mu tafi ga rahoton karkara yau.
Baki ba tambayan rigimar Kano ba.
A bar rigimar Kano a mala.
A bar ta haka to.
Allah ya kai mu gobe Laraba.
To shikenan.